الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan halka mai albarka, halkar da muke aika saƙon tukwicin da godiya ga ɗan uwa mai yi mana nasiha, shine Malam Musa Yusuf, wanda yake wa kanshi laƙani da Asadu Sunna. A yau karatun malam ya fara da karanta littafin da ya alkawari zai karanta mana na Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifati At-Tijaniya. Allah ya saka da alkhairi, ya yi waɗansu maganganu waɗanda ina da wasu ‘yan nukuɗoɗi da zan ainihin magana a kansu kaɗan, saboda na ga kamar ya kamata a yi haka ɗin, saboda in ƙara taimakawa malam cikin isar da saƙon da yake son isarwa. Akwai na san dole wani lokaci karatun yakan ɗan buƙaci ƙarin warwarewa da ƙarin bayani. To malam ya ɗauki abin da zan yi yau kamar ta'aliki ne akan bayanan shi da karatuttukan da ya gabatar. Ta'aliki na na farko akan maganar malam da yake cewa babu wata fahimta in ba fahimtar sahabbai ba addini, saboda su ne almajiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma su ne waɗanda suka ɗauki karatu daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka malamin su ya fi malamin kowa, don haka fahimtar su za ta fi fahimtar kowa. Wannan haka yake, amma abin nan da malam ya faɗa fa mahallin saɓani ne a wurin malamai. Kamar malam yana so ya maida mu wata ƙa'ida usuliyya a wurin malaman usulul fiqhi wanda suke ce mata ƙaulu sahabi, wanda ƙaulu sahabi ɗin nan wasu malamai sun ɗauke shi hujja addinin musulunci, amma wasu malamai sun ce ba hujja ba ne, ƙaulu sahabi ba zai zama hujja ba matuƙar idan sahabin ba ya danganta zuwa ga nassi ba ne. Amma ƙaulin sahabi a matsayin ra'ayin shi nashi na kan shi ba zai zama hujja ba a addinin musulunci, saboda an samu haka a cikin sahabbai wanda kuma ya tabbatar mana da wannan. Alal misali, akwai lokacin khilafa na Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu, akwai wani alƙadi Shuraih wanda fitacce ne ƙwarai a tarihin musulunci, alƙali Shuraih. Kuma alƙali Shuraih ɗin nan Imamu Ali ne ya naɗa shi alƙalanci, yana daga cikin alƙalai da suke ainihin alƙalanci a zamanin daular a mulkin Sidna Ali karramallahu wajahu, ko in ce khalifancin Sidna Ali karramallahu wajahu. Abin da ya faru wata rana, wani Bayahude ya yi ƙaran Sidna Ali akan wani silke, ko akan wani silke yana da awan nashi ne. Sidna Ali ya ce a ba nashi ba ne ba, ba na Bayahude ba ne, silke nashi ne. Suka yi rigima, sai aka je aka yi ƙara. Saboda haka a ƙa'idar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara, Imamu Ali yayi da awan sulken nashi ne, Bayahude ya gardamta. Saboda haka alƙali Shuraih ya ce wa Imamu Ali ya kawo shaida bisa ka'idan albayyinatu alal mudda'i. Sai na Ali Ya kawo shaida da ɗan shi Sayyidina Hassan, saboda fahimtar Sayyidina Ali a ɗa zai iya yi wa uba shaida. Wannan shine fahimtar Sayyidina Ali a cikin musulunci, ɗa zai iya yi wa uba shaida. Amma alƙali Shuraih sai ce la, bai yadda ba, shi a fahimtar shi ɗa ko wani makusanci ba zai iya yi wa makusancin shi shaida ta cancantar wani haƙƙi ba. So da haka a nan za mu ga alƙali Shuraih, wanda yake tabi'i ne, ya aje maganar Sayyidina Ali karramallahu wajahu, wanda yake sahabi, kai har ma yana cikin sahabbai masu darajar nan da muke faɗi, khulafa'ur rashidin, yana ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, kuma yana da manaqib nashi na kanshi, daga cikin su faɗin Annabi alaihi salatu wassalamu an madinatul ilmi wa aliyyun babuha. Amma sai ga Annabi alaihi salatu wassalam, sai ga alƙali Shuraih ya aje fahimtar Sayyidina Ali, ya ɗauki wata fahimta, kuma ya tabbata Sayyidina Ali ya ƙyale shi akan wannan. Ko malaman musulunci har suna shaida da shi, kamar a Shafi'iyya suna shaida da wannan. So da haka suna ganin kamar ƙaunin sahabi ba hujja ba ne a addinin musulunci, wasu dai daga cikin mazahib. Sannan mun samu daga maganar a fatawar Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas sahabi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wil. Allah ka bashi fahimtar addini da yawa kuma ka ilmantar da shi tawilin Alqur'ani. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ɗin nan shine ake ce masa hibrul umma, amma abin mamaki sai ya ba da wata fatawa cewa idan mutum yayi nuzuri zai yanka ɗan shi akan wani abu, sai ya zamana wannan nuzurin da yayi ainihin an samu ce ya samu cika, cewa idan abu kaza ya faru zan yanka ɗana, kuma sai abun ya faru. To idan zai fanshi wannan ɗan, tunda mun san yanka ɗa haramun ne a musulunci, to idan zai fanshi wannan ɗan, ya ne diyyar wannan ɗan zai zama? Sai na Abdullahi bin Abbas sai ce sai ya yi diyyar shi da raƙumi 100, dan sai na Abdullahi bin Abbas ya yi ƙiyasin wannan ne akan diyyar rai. Amma sai gashi aka samu wani tabi'i malami Masruq, ɗaya daga cikin manyan almajiran sai da Aisha radiyallahu anha, sai ya ce la, wannan fatawar ta Abdullahi bin Abbas kure ce, bai yarda da ita ba. Sai ya ce shi a wurin shi zai yanka rago ne. Aka ce dan mi? Sai ce saboda ran dan wani a duniya bai kai ran Annabi Isma'ila ba, amma Allah ya fanshi ran Annabi Isma'ila ne da rago ba da raƙumi 100 ba. Saboda haka ran Annabi Isma'ila ya fi ran wannan ɗin da ake magana, amma kuma an fanshe shi da rago kawai ba da raƙumi 100 ba. Saboda haka sai Abdullahi bin Abbas da kanshi sai ya dawo zuwa ga fatawar Masruq, ya sauka daga tashi. Saboda haka cewa duk abin da sahabi ya faɗa shine kaɗai dole a musulunci, wannan rashin sanin usulul fiqh ne. Sannan muna da masaniya akan cewa Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu so da yawa akan tambaye shi abu sai ce aje a tambaye Hassan al-Basri. Sayyidina Anas bin Malik sahabi ne, ya hidimta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 10, amma Hassan al-Basri shi ba a haife shi ma sai bayan wafatin Sayyidina Abubakar, a zamanin mulkin Sayyidina ko halifancin Sayyidina Umar aka haife Hassan al-Basri. Amma so da yawa akan tambaye Anas bin Malikin menene hukunci abu, sai ce aje a tambayi Hassan al-Basri tabi'i. So da haka rishin sanin usulul fiqh shi yasa ake, ko kuma dan a cimma wata manufa sai ka ji ana cewa wai abin da sahabbai kadai ya faɗa shine hujja. Da Allah a riƙa gaya ma mutane gaskiya. Sannan malamai sun dogara da cewa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa duk wanda ya ji zance na nadarallahu ri'an sami'a maqalati fa wa'aha wa addaha kama sami'aha, ai a ƙarshen hadisi yana cewa wa rubba muballagin aw a min samin. Rubba muballagin, da yawa zaka ɗauko wa mutum hadisi ka isar mar, kai da ka kawo mar hadisin sai fi ka fahimta shi. Idan muka ɗauki wannan hadisin rubba muballagin aw a min sami'in, wanda aka isarwa da wanda ya isar wane ne ya jiyo daga mai maganar? Kamar fa a nan sami'in shine sahabi, shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar ma da wani. Annabi ce to da yawa zaka ɗau ilimi kuma sai ka kai ma wanda ya fi ka fahimtar ilimin. So da haka wannan rishin fahimtar ilimi ne yasa kake, ko kuma dan daure tunanin mutane a wuri ɗaya dan ka cimma wata buƙatar ka ta cewa wai kana so kai wa Shehu Tahir radiyallahu anhu magana akan wai ya fasara aya ba sahabin da ya fasara ta. To ina so in gaya maka wani abu. Idan ka ce duk tafasir Sai tafsirin sahabbai kaɗai za a ɗauka, to yana so in gaya ma babu tafsirin kowa yanzu a duniya. Dan idan ka dibi tafasir kakkaf kakkaf, babu tafsirin da Sayyidina Abubakar ne ya rubuta shi, babu na Sayyidina Umar, babu na Sayyidina Usman. An fara rubuta tafsiri ne ma a bisa tsarin rubutawa ƙarshen daular Banu Umayyata zuwa farkon daular Banu Abbas, a wannan tsakanin. Amma ba a samu tafsiri a yanzu dai, babu wani tafsiri haɗaɗɗe wanda ya riga Jami'ul Bayan an Ta'awilul Qur'an na Ibn Jarir Tabari. Ibn Jarir Tabari ɗin nan ya bar duniya shekara 310 bayan wafatin manzo Allah da shekara 300. To yanzu dai bisa alarar mai ikhtilafatil ulama, amma tafsirin Ibn Jarir Tabari shine ake gani tafsiri mafi dadewa, shine ake gani umda a cikin at-tafasir, musamman at-tafsir bil ma'sur, saboda daman tafsiri kashi biyu ne, akwai at-tafsir bil ma'thur, akwai at-tafsir bil ra'ayi. To a cikin tsawon littafai na at-tafasir bil ma'thur zan zana maka al-Jami'ul Bayan an Ta'wilil Qur'an, wanda shine kusan yanzu dai abin da ke a hannu shine mafi dattijantakar tafsiri. Ibn Jarir Tabari yayi shi, baya cikin sahabbai, baya cikin tabi'ai. Shekara 300 bayan wafatin manzo Allah shi yayi wafati, tsakanin shi da wafatin manzo Allah shekara 300. To shi yayi Jami'ul Bayan, shine kuma dattijan tafsiri. Duk tafsirin da zaka ji an kira bayan wannan yazo, bayan shi sai aka samu a tafasirai da amma mafi shaharar sun zan gaya maka akwai Baharul Ulum, wanda Abin Laisi Nasar bin Muhammad As-Samarqandi yayi shi. Samarqandi ya bar duniya shekara 373. Bayan shi aka yi Ma'alimut Tanzil na Abu Al-Hasan, Abu Muhammad Al-Hasan bin Mas'ud Al-Baghawi, wanda aka fi sani tafsir Al-Baghawi. Bagawi ya bar duniya shekara 510 bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 500. Bayan shi aka yi Al-Muharrar Al-Wajiz fi tafsiri Al-Kitab Al-Aziz na Abu Muhammad Abdul Haq bin Ghalib ibn Atiyya, wanda ya bar duniya shekara 541. Bayan shi aka yi tafsirul Qur'an Al-Azim na Abul Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir. Wannan littafin da kuka fi shahara, kuka fi ingantawa a littafan tafasir, shine littafin Ibn Kasir. Ibn Kasir ko kamshin tabi'u tabi'i na bai ji ba, ya bar duniya shekara 774. Bayan shi aka yi Aljawahir Lisan a fi tafsirul Qur'an na As-Sa'alabi, wanda ya bar duniya shekara 786. Bayan shi aka yi Ad-Durrul Manthur fi tafsir bil Ma'thur na Jalaluddin Suyuti, wanda ya bar duniya shekara 911. Bayan shi aka samu Fathul Qadir Aljami'u baina fannayir riwayati wad diraya min ilmi tafsir na Shaukani. Shaukani dan kwanan can ma shekara 250 bayan Shehu Tijjani ma ya zo. Sannan aka yi Adwa'ul Bayan din, wannan da naji kana ta yawan faɗa jiya, da an yi magana Shinjidi Shinjidi sai ka ce ai ba mai Adwa'ul Bayan ba, wannan wanda dan kwanan nan wanda ya bar duniya bayan da shekara 30 da dan wani abu kaɗan, amma kana sa tafsirin shi cikin tafsirin da kake muhimmantawa, balle kuma ana maganar tafsirin Abubakar Gumi. Duka waɗannan tafasir ɗin wanne ne? Ibnu Jarir Tabari ne sahabi, ko kuma Abul Lais a Samarkandi ne sahabi, ko Ibnu Kasir ne sahabi? Babu tafsirin sahabi ga ta malam, babu tafsirin sahabi, sai dai wanda kawai za a danganta na wani malami, illa iyaka in yana da isnadi sai a ce at-tafsir bil ma'thur. Akwai kuma at-tafsir bil ra'ayi, wanda yana kawo maganganu daban-daban daban-daban sai ya auna, wanda a cikin su mafi shahara su ne irin su Ruhul Bayan, irin su Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, irin su At-Tahrir wa Tanwir, irin su Al-Kashshaf. Ko da yake Kashshaf yana cikin littafin Mu'tazilawa, ko da yake ra'ayinka da fahimtarka ya nuna yana kama da na Mu'tazilawa. Ba na so in zurfafa akan wannan maganar. Na san duka ƙarshe ka kawo ta ne dan ka ce wai Shehu Tahiru radiyallahu anhu ya fassara wata ayar Alƙur'ani, wadda wannan ayar Alƙur'anin babu wani sahabi da ya fassara ta da haka. Saboda haka kana so ka zargi Shehu ne radiyallahu anhu, sai ka gina bayaninka akan cewa ai duk tafsiri babu kamar na sahabi. To ina so in gaya ma babu tafsirin sahabi a duniya. Ka fito ka gaya mutane gaskiya, ba tafsirin sahabi yanzu a duniya, babu tafsiri ko guda ɗaya na sahabi a duniya. Duk tafsirin da ka gani a duniya na wani sahabi ne. Ina so in gaya ma wannan. Sannan idan muka koma cewa wai a tafsiri Abinda sahabi ya fassara aya shi yafi kowanne inganci. Ka jahilci kuma fannin tafsiri, ko ka jahilci fannin tafsiri, ko kuma a'a ka ɓoye saboda wata manufa da kake so ka cimma akan Shehu radiyallahu ta'ala Nuhu Shehu Rubuci. Abinda kenan fassarar sahabi a aya shine a martaba na uku. Na farko shine tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Na biyu shine tafsirul Qur'ani bis sunna annabawiyya ko bi aqwalin nabi alaihi salatu wassalam. Na uku shine tafsirul Qur'ani bi qauli sahaba. So da haka kace fassara Qur'ani da zancen sahabbai shi kadai ne amsashe, mai dajjan zance ne wannan. Fa huwa raddun. A martaba na uku yake tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bi aqwalir rasul alaihi salatu wassalam, tafsirul Qur'ani bi aqwalis sahaba, sai ayyukas. To Shehu radiyallahu anhu yana tafsirul Qur'ani bil Qur'an ne, yana tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Shehu Dahiru Bauchi yana tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Shi sanya in yana tafsirin ma baka ganin ya riƙe littafi a hannun shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina so ka koma ma akan cewa ka sani maganan dawo da a maganan a rinjayar da maganan wane akan ta wane, sai fa a cikin ayoyi waɗanda suke sun zo da buƙatar tawili, wanda malaman a usulul fiqh suke kiransu zahiri. Amma duk abin da ya zama nassi, to ai baya buƙatar sai an tsaya kuma an ce wakila wakila. Shi nassi baya buƙatar wakila wakila. Ban san ko ka fahimci usulul fiqh da kyau ba. Abinda ake rinjayar da zance a ce to na wane ya ce kaza, wane ya fassara da kaza, wane ya fassara da kaza, sai a zo ai rating din maganganun, sai idan dalilin da ake magana akan shi ya zama zahiri ne, ya zama ba nassi ba ne. To idan ya zama zahiri, a nan ne sai a diba menene zahiri. Shine duk dalilin da zai ɗau ma'ana sama da ɗaya amma ɗaya tarin jayi ɗaya. To wannan sai a diba. Akwai mujmal wanda yana ɗaukar ma'ana sama da ɗaya kuma babu rinjaye tsakani, babu rinjaye tsakani, dukkan su ma'anan sun zama iri ɗaya. To wannan ayoyin da Shehu radiyallahu anhu ya kawo, wanda ya yi magana, wannan ba magana ba ce ba ta cewa wani nassi, wani dalili ne wanda yake da iskali wanda za a koma ana neman rajih da marjuh a ciki, ana neman zahiri da ta'awili a ciki. A'a, nassi ne, ai sarihin nassi ne wannan. Ayoyin baya su za su fassara maka wannan ayar da Shehu radiyallahu anhu Shehu rubuce fassara ta da yadda fassara ta. Shi ya fassara Qur'ani da Qur'ani ne, shi bai fassara Qur'ani da zancen wani ba ma tukuna, ya fassara Qur'ani da Qur'ani. Ayoyin baya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa zakur isma rabbika bukratan wa asila. Ka ambaci sunan Ubangijinka, kai zikiri, ka ambaci Ubangijinka safa da yamma. Wannan shine ake yin dariƙa, lazumin safa da lazumin yamma. Wannan duka abin da ayoyin suka kawo ba abu ba ne na wajibai, suna daga cikin ababe na nawafil, na raga'ib, na sunnoni, ba na wajibai ba. Wannan duka ba sa cikin wajibai. Wajibinmu shine a musulunci idan ka yi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi haji in kana da iko, ka yi azumi. Shine wancan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alaihi. Waɗancan kenan. Duk wani bayan wannan nawafil ne, Allah yana son masu yi amma ba dole ba. Shi yasa ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zuwa ƙarshen hadisin. To wannan suna cikin babun nawafil. Shi yasa Qur'ani wannan ayoyin suna magana ne akan nawafil, ba wajibai ba ne. Wa zakur isma rabbika bukratan wa asila wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila inna haula'i yuhibbuna al-ajilata. Waɗanda ba sa yin wannan kenan. Wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila nahnu khalaqnahum wa shadanna asrahum wa idza shi'na baddalna amsalahum tabdila inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. So da haka waɗannan su ne nawafil kuma su ne tara'iq. Waɗannan ɗariƙun da muke yi ba wajibi ba ne. Shehu radiyallahu anhu wannan ayar yana so ya gaya maka dama dan ya ce maka ɗariƙa ba wajibi ba ne, shi yasa ya kawo ta. Ayyuka ne na nawafil. Su ko nawafil Allah bai ce dole ai bace, faman sha'a, wanda ya so to ya ɗauka. So da haka wannan raddi ne latifi Shehu yake wa dukkan masu ganin cewa yan ɗariƙa suna cewa ɗariƙa dole ce. Shehu yana in ma za ka anshi ɗariƙa sai ya gama ɗariƙa ba dole ba ce, ku yi wa Shehu adalci. Ya ce ɗariƙa tana cikin nawafil. Nawafil ɗin nan da Allah ya zano nafilfili ne.
Amma ba dole ba, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya so ga hanya zuwa ga ubangijin shi, amma ba dole ba, dan nawafil ne. Sai shehu ke so ce maka to ita ma dariƙa tana cikin nawafil. Wannan shine abin da shehu ke nufi da wannan ayar. Kuma ayar nan ta fassara kanta, ba ta buƙatar taimakon wasu dalilai don ta fassaru, tare da fassarar ta zo. Saboda haka nassi ce, nassi ce. Shi ya sanya ma har Alƙur'ani yake faɗa a cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah aliman hakiman yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Wannan lamarin na nawafil, duk wanda ka gani a cikin ɗariƙa ba shi yake ganin dama ya shiga ba, a'a, mashi'a ce ta Allah, sai in Allah ya so mutum da alkhairi, dan wata fadala ce, wata rahama ce ta Allah, wanda ya ga dama ne yake sanyawa a ciki. Wannan za mu zo inda Shehu Tijjani da karatu ne za mu yi cikin littafin Shehu Tijjani, za mu zo inda Shehu Tijjani ke cewa ita ɗariƙa mutum Tijjaniya wata rahama ce daga Allah, sai wanda Allah ya zaɓa ke sanyawa, ishara ce zuwa ga wannan ayar. Ina so in gama duk abin da za a kawo maka daga ɗariƙa, wallahi yana da asali ne. Sai cewa kai wai dukkan wata ɗariƙa ƙirƙirarriya ce, kana so ka fassara maganan wai shi malamin ka yana cewa ko menene menene bid'o'i da mutane amawa da khasawa duk sun yi riko da shi ne daga ɗariƙun sufaye, bid'o'i daga ɗariƙun sufaye. Bari ka ji, akwai wani hadisi da zai baka mamaki. Ina so dan Allah dan Annabi masu sauraron ka su tambaye ka, ka musu bayani tsakani da Allah, tsakani da Allah. Na farko abin da nake so su tambaye ka abu guda biyu: shin hadisin nan akwai shi a yanda zan faɗe shi ɗin nan ya inganta? In ka ce akwai shi, sai su tambaye ka to da Allah me yake nufi? Hadisin shine hadisin nan shahararre, tun da kai malami ne, da na faɗi farkon hadisin zaka san inda na nufa, amma zan yi bayani saboda masu saurare. Hadisin zakkar fidda kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya Abu Hurairah ya yi gadinta. Ka san hadisin da nake magana, yana Bukhari. Hadisin yana Bukhari, ruwayar Abu Huraira. Abinda hadisin yake cewa, sai na Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya ni in zo, ya sanya ni gadin abincin zakkar fidda kai da aka kawo a Madina. Sai ce in yi gadinta kafin a kai garabawa. Yace da na zo ina gadin wannan zakkar fidda kai din cikin dare, sai wani mutum ya zo yana sa hannu yana ɗan ɗiba, sai na gan shi, sai na kama shi. Yace da na kama shi sai ta mun magiya, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ni mutum ne mai iyali, ina da matsala a gida, ban samu abin da iyali na za su ci ba, kaza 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 kaza. Abu Hurairah ya ce sai na ji tausayin shi, sai na sake shi. Yace da na sake shi ya tafi, da daddare da asuba muna gama sallan asuba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ce mun yayi, ya Aba Hurairata, ma fa'ala asiruka bariha, ba ni labarin barawan da ka kama jiya, me ya aikata? Sai ce kaji kaji ya Rasulullah, ka ji mu'jizar manzo Allah, yana cikin gida amma ya san ga yanda suka da Abu Hurairah da wani bakon barawo. A ya ce masa kaji kaji ya Rasulullah abin da ya faru. Sai ce masa ai ya ma ƙarya, zai dawo. Sai na Abu Hurairah ya ce da naji ya ce Annabi ya ce zai dawo, sai na tabbatar zai dawo. Dare na yi ko sai gashi ya sake dawowa. Yana dawowa, in ji sai na Abu Hurairah ya ce sai na sake kama shi yana sata. Sai ya sake min rantsuwa da Allah a wannan karin, bayan ya mun bayanin matsalar da yake ciki ta iyalin shi, sai kuma ya mun rantsuwa, sai ce kuma ba zai sake dawo ba, alƙawari kenan. Ya ce sai na sake shi. Da asuba ma ta yi, a karo na biyu Annabi ya tambaye ni ya labarin barawan ka naje, ya ce na bashi labari. Sai Annabi ce ƙarya yake, zai dawo. Ya ce a na uku da ya dawo da na kama shi, mun yi dogon muhawara. Ya ce sai ƙarshe ya ce dan Allah ka sake ni, zan faɗa maka wani abu, zan gaya maka wasu kalmomi wanda idan ka karanta su in zaka kwanta barci, Allah zai sanya maka masu gadi su yi gadin ka. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, shedan ba zai iya kusantar ka ba har gari ya waye. Sai ce menene? Sai ba shi Ayatul Kursiyu. Daren da suka yi sallar asuba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce Abu Hurairah, ina labarin barawan ka na jiya? Sai ce kaji kaji, amma har yayi da'awa ya raya cewa wai akwai wani abu da zai ban, wai in na karanta Allah zai samu mai gadi da daddare har gari ya waye, kuma shedan ba zai kusance ni ba. Ya ce min in karanta Ayatul Kursi in zan kwanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce amma inna a sadaqaka wa huwa kazubun, sadaqaka wa huwa kazubun, ya gaya ma gaskiya amma fa maƙaryaci ne shi. Sai ce ka san dawa kuka yi ta yin wannan abubuwan kwana uku, Abu Huraira? Abu Huraira ya ce wallahi ban sani ba Rasulullah. Sai Annabi ce shaidani ne. To mu lura da kyau anan, idan ni Shehu Tijjani ya shiga cikin Alqur'ani da sunnan manzo Allah, ya ɗauko istighfari ya bani, ya ɗauko salatu Annabi ya bani, Ya ɗauko la ilaha illallah ya bani, duka waɗannan da Qur'ani suke, sai ya bani, sai ya ce in riƙe, in riƙe karantawa, sai ya sa mun lokaci. To zai in yi kiyasin wannan, kaddara mun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai in je in nuna mai, in ce wani jikan ka malami mai tsoron Allah ya bani wasu waɗannan wuridai daga Qur'ani, ya samo su ya bani, ya ce in riƙe, in riƙa yi. A zatanka mai Annabi zai ce? To sai gashi ya faru can wancan karan, ba wai jikan Annabi ba, malami mai tsoron Allah, a'a, shedan, ba ni ba wanda ba kowan kowa ba da aka ba, a'a, sahabi ne shedan ya ba wani zikiri, ya sanya mai lokaci, ya sanya mai adadi. Sahabin ne zo ga manzo Allah, shedan fa ya bani wasu auradi ya ce in riƙa yi a lokaci kaza. Manzo Allah ya ce je kai ta yi. Dan Allah, idan muka kalli abun nan a zahiri, za mu ita wannan ɗariƙar fa ɗariƙar shaidan ce, tun daga shaidan aka same ta. Amma Abu Huraira yana yi kuma Annabi ya tabbatar da shi ba komai. Shaidan ya ba da ɗariƙa. Me ɗariƙa? A ɗauki wasu aurade daga Ƙur'ani da sunnar manzon Allah a baka, a sa ma lokaci, a ce kai ta yi. Abu Huraira yayi ta yin wannan, ga Annabi a gaban shi, ba Annabi ya bashi wannan ɗariƙar ba, shaidan ne ya bashi ita. Kawai abin da nake so, na san waɗanda ke gabanka da kake wa karatu ko waɗanda kake aika wa sako suna da raunin hankali, ba su riski wannan ba. Dan Allah su tambaye ka, kai wani irin sharhi zaka yi a nan? Shin ba shaidan ba ne ya ba da wannan adadin? Me yasa Annabi bai ba da ba sai shaidan ne ya bayar? Dan Annabi ya nuna maka irin waɗannan damammakin akwai su, Allah zai ta buɗa wasu bayi dan daman ma kar ka zargi mutum, sai Allah ya sa abin ya bayyana ma ta hannun shaidani. Shaidani ya shiga Qur'ani ya fuddo zikiri ya ba sahabi, ya ce ka riƙa yi akan lokaci kaza, Annabi ya tabbatar. Ya Shehu Tijjani zai shiga Qur'ani ya ɗauko zikiri ya bani, kuma kai ka ce in bari? Alƙalin farko da shaidan ya shiga addini, ya shiga Qur'ani ya ɗauko zikiri ya ba sahabi wanda ya fi ni, shugaban kowa da kowa Annabi Muhammad, ya ce a yi ta wannan ɗariƙar ba komai tunda kayan Qur'ani ne. Dan me ni kuma yanzu waliyi jikan Annabi Muhammadu zai ɗauki wuridi daga Qur'ani ya bani, kuma kai ka ce in bari? So da haka maganan ka na cewa wai ɗariƙu ƙira ne, to in ma ƙira ne dai, in ma ƙirƙira su aka yi, ga wata can shedan ya ƙirƙira ya ba sahabi, manzo Allah ya ce aje a yi ta yi. Wanda bai yadda bai je ya tambayi waɗanda ba su san hadisin ba, su tambaye ka, ka musu bayani. Ce musu ƙarya nake babu hadisin a Bukhari. Dan Allah ka ce ƙarya ne babu hadisin a Bukhari. So da haka wannan a gurguje kenan. Kana wata tambayan wai kafin Shehu Tijjani ba a ɗariƙa, to in ba a musulunci, to ana musulunci, me matsayin waɗanda suke yin musulunci ba su ɗariƙa Shehu Tijjani? Ai ba kafin Shehu Tijjani ba, har yanzu da muke a raye, wanda duk yake musulmi ba ɗariƙa Shehu Tijjani musulmi ne, ba abin da ya samu musuluncin shi har yanzu. Shi ya sanya Shehu Ɗahir radiyallahu anhu da kake wa sharri, idan ka zo ma za ka anshi ɗariƙa, sai ya gaya maka ɗariƙan nan ba dole ba ce. Yau in kai zaman ka kace baka ɗariƙa, kana nan a musulmi. So da haka wannan shine amsan mu. Wai ba wai ka riƙa cewa wai wanda to in dai ɗariƙan nan gaskiya ne, in dai ɗariƙan nan addini ne, me yasa waɗanda suka wuce ya musuluncin suke ba su ɗariƙar Tijjani ba? Wanda suka wuce ba, har na yanzu wanda bai ɗariƙar Tijjaniya, mu a wurin mu musulmi ne, kuma a gurin Shehu Tijjani musulmi ne. Ɗariƙa nawafilul khairi ne, idan kaga kana buƙata ka ƙara, kuma Allah ya nemi a ƙara ɗin, amma sai ce ba dole ba, faman sha'a takhadha ila rabbihi sabila, zo ka ansa. Wannan shine ma'ana. Sai kake kawo maganar Abdullahi Mai Kano Ghana da wasu zindiƙai da suke yin maganganu akan Abdullahi Mai Kano Ghana. Bari ka ji in gaya ma gaskiya. Abdullahi Mai Kano Ghana ni ban san shi ba, na ji ana cewa malami ne daga cikin almajiran Shehu radiyallahu anhu. Amma abinda nake so da sai ka ce sun riƙa cewa Abdullahi Mai Kano, menene ma kake cewa suna faɗa? Na yi kamar rubutun wai waliyi Mai Kano ba a haife shi ba, sai ka ce in ji wani. Yo, ni da so ne ka ce Abdullahi Mai Kano ya fito ya ce jama'a ni fa ba a haife ni ba, wallahi tallahi in shi ya faɗi haka, ya tara jama'a ce jama'a ni fa ba a haife ni ba, wallahi ko almajirin shi ne zan ce ƙarya yake yi. Ko shi waye ya tara jama'a ce jama'a ni fa wani wali ne da ba a haife ni, zan ce ƙarya yake. Amma idan shi bai faɗa ba, bayan ya wuce sai wani ya zo ce Abdullahi Mai Kano ba a haife shi ba, sai in kalli wanda ya faɗi magana in ce ƙarya kake, amma Abdullahi Mai Kano ba da laifi. Dalili, ga wasu nan suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, sai mu kalle su ce ƙarya kuke yi, amma Annabi Isa ba da laifi. So da haka ka kalli wannan wanda yake ce Abdullahi Mai Kano ba a haife shi, ka ce ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, amma Abdullahi Mai Kano ba ruwan shi. In ko zaka ce dan wani Ya zo ya ce Abdullahi Mai Kano ba a haife shi ba, za ka ce to wannan dai shi wanda ya faɗi maganar shi ƙarya yake, mun sani. To amma kuma tun da ya faɗi ya ce Abdullahi Mai Kano shine aka wa ƙaryan cewa ba a haife shi ba, so da haka laifin ya shafi har shi, to sai ka hukunta duk abin da Kiristoci suke yi alhaki yana kan Annabi Isa. In ku kai haka wannan ridda ce. So da haka ku riƙa amfani da hankali. Ka ce Abdullahi Mai Kano wani wali ne wanda ba a haife shi ba, in ji wani. To wani ya yi ƙarya, Abdullahi Mai Kano ba ruwan shi. Amma ina jaddada ma, in Abdullahi Mai Kano ne ya faɗi wannan, ko shi waye, ba Abdullahi Mai Kano ba, ko waye ya fito ya ce mana ni fa wani wali ne da ba a haife shi, za mu ce ƙarya yake kawai bas. Amma wani ya ce ba a haife shi ba, to wannan ɗin wani ya yi ƙarya, amma wancan ɗin tun da ba shi ya sanya shi ba, bari'i bari'i. Dan Allah dan Annabi, jiya sai da na roƙe ka malam, sai da na roƙe ka, ku daina kar ka zama cikin shiraru ibadillah, almasha'una bin namima, almufarriquna bainal ahibba, albaghuna lil bura'i al'aiba, ko kuma albaghuna lil bura'i al'anata, duka akwai hadisin. Kar ku zama bari kuna liƙa masa laifi. Dan Allah dan Annabi a kiyaye wannan. Wannan shine a gurguje ta'alikin da zan yi akan karatun malam na yau. Allah ya saka masa da alkhairi. Sai zan rufe da wata magana guda ɗaya. Kace wai da kai maganar kayi tahaddi da diwani, diwanin Shehu, ka kawo baiti a diwani, kayi tahaddi, wai wani da ya tashi bayani sai ce wai menene laifi dan an ce Shehu yayi mi'raji? Kun ga matsalar. Ni ba haka na faɗa ba malam. Na yi bayani akan baitin nan a karatuna na shekaran jiya. Na shekaran jiya ne ko na jiya? Na yi bayani akan baitin nan, kuma ni ban ce wannan wasa da hankalin kana ibhamin abin kamar wani daban. Ka faɗa ka ce wani ya fito ya ma raddi, amma ba haka na faɗa ba. Ku daina faɗin abin da ban faɗa ba. A dawo da karatun, yana nan akan peji na WhatsApp, akan account ɗina yana nan malam. Ni ban ce maka menene laifin shi Ibrahim dan ya ce ai mi'raji ba, ni ban ce ba. Abinda na ce, abinda kake inkarin shi cewa jiharan laqitul Mustafa bi uruji ila Allah min zalkauni waqta khuruji, nace tabbas Shehu ya faɗa. Eh kenan. Nace har ma in ƙara ba da baitin da kai baka karanta mana ba a diwani, yana cewa ra'aitu rasulullahi jaharan waya qazatan bi bariza hal zakal mahallu mahalluhu. Nayi kuma bayani. Sannan kuma nace maganan bi uruji ila Allah min zalkauni, har ma na maka gyara ɓannar da ka mana saboda tasahif. Kuna zuwa kasuwa kuna sayo littafi kawai kuna karantawa, tashif ne wannan ai. Kana na ce maka ba min zil kauni ba ne ba, min zal kauni ne, ya'ani min hazal kauni. Ma'anan shi ko wannan ba mi'raji shauki nufi ba, tafiya ce ta ruhi kame da lamarinka zuwa ga Allah, yana nuni zuwa ga da Allah ya ce mana fafirru ilallahi, ku koma zuwa ga Allah. Sai shi wace to mu mun amsa kira, ku sa asal da sunna sai ku zauna kar ku tafi, amma fafirru ilallahi, shi wace to mun amsa kira mun tafi. Sannan kuma da maganan Nabi Ibrahim shi ma ya irin wani ce inni zahibun ila rabbi sayahdin. Wannan ayoyin ne shi radiyallahu anhu yake nuni zuwa gare su. Da na ji daɗi ƙwarai da karatun ka na yau, akarwakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Lalle karatu yayi daɗi, karatu yayi daɗi ƙwarai da gaske. Muna godiya, muna godiya, kuma muna mutaba'ar ka insha Allah. Za mu ci gaba da godiya da yin tukuici bakin gwargwado. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya haɗa kawunan al'ummar musulmi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalle wannan yaƙi da ka ɗauko, wannan aiki da ka ɗauko na neman haɗin kan al'ummar musulmi, cewa idan an ga ɗan uwanka musulmi yana kuskure, ba zagin shi zaka yi ba, ba mumbari zaka hauka kafirta shi ba, a'a kiran shi zaka yi da kyakkyawan usulubi, udu ila sabili rabbika, ba ila sabili rabbaka ba, kamar yadda na gani a wata bana a rubuce, a udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To wannan abu da kake malam muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ya tabbata shi'ar ɗinku na udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, lalle kana akan shi. Muna maka godiya. Allah ya haɗa mu a cikin ladan kyakkyawan aiki. Allah Ubangiji ya sanya muna da kyakkyawan niyya da kyakkyawan ikhlasi na mu fitar da al'umma ne daga cikin rudani, ba mu sanya su a cikin rudani ba. Wannan shine addu'a na na ƙarshe. Allah ya sanya mu tsarkake niyyar mu cikin wannan aikin. Allah duk wanda yake yi dan ya fitar da al'umma daga rudani ba dan ya sa su a rudani ba, Allah ka taimake shi. Wanda kuma yake yi ne niyyar shi dan ya ƙara shigar da al'umma cikin rudani bayan wanda suke ciki, to Ubangiji Allah ka canza niyyar shi ka maida ta mai kyau, ya zo ya riƙa yi dan ya fidda mutane daga rudani zuwa ga haske na katarta da dacewa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi ya qadri dar azim. Malam Asad Sunna, sai Allah ya kai mu. Muna godiya da ƴan uwa masu bi da mushahada, muna ganin muna tare da jama'a da suke kallo yanzu.
Muna gaida kowa da kowa, muna fatan Allah Ubangiji ya sanya mun yi ikhlasi cikin abin da muka yi. Kuma duk wanda yake da wani abin tambaya wanda bai fahimta ba, ni ƙofa ta buɗe take. Kuma wanda ya ga kuskure, ƙofa ta buɗe take, na bahar da ni, ya tunatar da ni, ya a shirin nake zan anshi kowane irin gyara, dan ni daman ba malami ba ne, ban yi karatu ba, kawai dai ina dan karambani ne, ina dan juhudul muqilli dai wannan. So da haka a daidai nake da amun gyara, daidai nake kuma da an shi gyara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.